Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'abota kallon tashar Bakandamiya TV, barka da wannan lokacin. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na labaru da dumudumin su. Kamar kowane lokaci, suna na Fatima Hassan, kuma ni zan kawo muku labaran. A labarun namu na yau daga ƙasar tarayyar Najeriya, za ku ji cewa yanzu haka dai babban bankin ƙasar ya sanar da soke lasisi na ƙananan bankuna na microfinance 46 a faɗin ƙasar, wanda zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Yuli. A cikin wata sanarwa da CBN ɗin ya fitar, an bayyana cewa an ɗauki matakin ne bisa ikon da aka ba wa bankin a ƙarƙashin sassa na 12 da 13 na dokar bankuna da sauran hukumomin kuɗi na shekarar 2020. CBN ya ce an amince da soke lasisin ne daga gwamnan bankin Olayemi Cardoso bayan bankunan ƙasan sun cika muhimman ka'idojin da aka buƙata domin ci gaba da gudanar da aiki a matsayin cibiyoyin kuɗi da aka ba wa izini. Babban bankin ya bayyana cewa dalilin da suka haifar da wannan matakin sun haɗa da ƙarancin kadarori da kuma ba zai iya rashin iya biyan basussuka da kuma rufe aiki ba tare da amincewar CBN ɗin ba da kuma dakatar da harkokin kuɗi gaba ɗaya. Sauran dalilai sun haɗa da rashin fara aiki cikin watanni 12 bayan samun lasisi da kuma gaza kiyaye mafi ƙarancin jari da baya lalacewa saboda asara. Sai kuma daga ƙasar Sudan, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce rundunar sa kai ta RSF a Sudan ta aikata laifukan kisan gilla da cin zarafin bil'adama a birnin Alfashir a yankin da ake ci gaba da tafka yaƙi tsakanin sojojin da kuma 'yan ta'addan na Sudan. Mummunan yaƙin basasan na Sudan tsakanin sojojin gwamnatin na RSF wanda ya fara tun shekarar 2023 ya halaka dubban jama'a tare da cikkata wasu miliyoyi. Wani kwamitin bincike mai zaman kansa na tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a watan Fabrairu ya ce laifukan da aka aikata a harin da aka kai babban birnin arewacin na Darfur na daga dukkan nau'o'in kisan kare dangi da aka gudanar a ƙasar ta Sudan. Sai kuma daga can ƙasar Ghana za ku ji cewa hukumar ƙididdiga ta ƙasar a ranar Laraba ta ce hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar ya faru a wata na uku a jere a watan Yuni, inda aka kai kashi 5.3% a cikin shekara ɗaya daga kashi 3.7 a cikin shekara a watan Mayu. Masanin ƙididdiga na gwamnatin ƙasar Alhassan Idrisu ya danganta ƙaruwar farashin na kayayyakin da na abincin, ciki har da na sufuri da gidaje da kuma fannin ilimi. Hauhawar farashin kayayyakin ya kasance ƙasa da kashi 13.7% a jerin wannan wata a bara, in ji Idrisun, yana mai ƙari da cewa an ƙara samun matsin na farashin kayayyakin. Ƙasar dai ta yi fice wajen samar da zinare da man fetur da koko, wanda kuma ta fara fita daga mummunan yanayin matsin tattalin arziki da ta fada a cikin shekaru da dama da suka gabata. Daga ƙasar Somaliya kuwa, sojojin ƙasar sun halarci bukukuwan ranar 'yancin kai da haɗewar ƙasa da aka gudanar a birnin Mogadishu a ranar 1 ga watan Yuli domin tunawa da kuma kafuwar jamhuriyar Somaliya a shekarar 1960. Bikin ya ƙunshi faretin sojoji da kuma gaisuwar karramawa daga jami'an rundunar sojin ƙasa ta Somaliya, wanda ya nuna alfaharin ƙasar, ƙwarewar sojojinta da kuma jajircewa wajen tabbatar da zaman lafiya, tsaro da kuma ci gaban ƙasa. Shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mohamud ne ya jagoranci bukukuwan na cika shekaru 66 da kafuwar jamhuriya, inda ya kira ga al'umman ƙasar da su ƙarfafa haɗin kai. An gudanar da wannan bikin ne dai domin tunawa da ranar 1 ga watan Yuli na 1960, lokacin da yankunan kudancin Somaliya suka samu 'yancin kai daga hannun Italiya, sannan suka haɗe da yankin arewacin ƙasar wanda a lokacin ke ƙarƙashin mulkin mallaka na Birtaniya da kuma kafa jamhuriya guda ɗaya ta Somaliya. Sai kuma daga ƙasar Burkina Faso, sojojin ƙasar a ranar Laraba sun ce sun daƙile hare-hare da ƙungiyoyin 'yan ta'adda suka kai wasu sansanonin soji a ranar 30 ga watan Yuni, inda aka kashe fiye da mahara guda 400. Sojojin sun daƙile harin ne bayan samun taimako daga jiragen sama. A cikin wata sanarwa da hedkwatar sojojin na Burkina Faso ta fitar a ranar Laraba da daddare, ta ce 'yan ta'addan sun kai hare-haren ne kan sansanonin sojojin da kuma jami'an sa kai domin kare ƙasa da kuma ayyukan gyare-gyare da yankin Sirba da kuma Surhan, sai kuma a yankin na Liptako wanda aka cika kai hare-haren. A cewar rundunar sojin ƙasa, tare da goyon bayan jiragen sama, sun mayar da martani nan take ga hare-haren. Sun ce hare-haren ta sama da ta ƙasa sun yi sanadin kashe 'yan ta'adda fiye da 400 da ba su damar kwato kayayyakin yaƙi masu yawa, ciki har da babura fiye da 250 da kuma makamai 353 da kuma nau'o'in daban-daban na harsasai da suka ɗauko a yankunan. Bangaren Amurka kuwa ta sanya hannu a kan yarjejeniyar gina sabuwar ofishin jakadanci a birnin Kudus, wani mataki da Isra'ila ta ce yana nuna girman ƙawancen ƙasashen guda biyu.
Yayin bikin sanya hannu tsakanin ministan harkokin wajen Gideon Sa'ar da kuma jakadan na Amurka a Isra'ilan, ya ce Huckabee, magajin garin Kudus Moshe Leon da kuma ma'aikatar harkokin wajen Mike a Washington ta amince da birnin Kudus a matsayin babban birnin ƙasar na Yahudawa na har abada. Har ila yau dai Iran ta bayyana cewa za ta ɗauki fansa kan kisan da aka yi wa jagoran addininta Ayatollah Ali Khamenei, wanda kuma ta sanar da hakan ne a shafinta na X, inda ta ce za su ɗauki fansa daga duk waɗanda ake zargi da hannu wajen shiryawa da kuma aiwatar da kisan. An kashe Khamenei a ranar 29 ga watan Maris na ranar farko da harin da Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran. Harin ya kuma yi sanadin mutuwar wasu 'yan manyan jami'an ƙasar da kuma wasu daga cikin iyalansa. Majalisar Tsaron ƙasar ta ce ba za ta ƙyale waɗanda suka aikata kisan ba, kuma sai ta hukunta su. Iran ta jaddada aniyarta na ɗaukar matakin ramuwar gayya kan waɗanda take ɗorawa alhakin na mutuwar jagoran. A halin yanzu dai an shirya gudanar da jana'izar na Khamenei ɗin da kuma binne shi daga ranar 4 zuwa 8 ga watan Yuli a biranen Tehran da Qom da kuma birnin Mashhad. Haka kuma za a gudanar da bukukuwan tunawa da shi a biranen Bagadaza, Kasmen da kuma Karbala da Najaf na ƙasar ta Iraki. Sai kuma daga ƙarshe a labarunmu na wasanni za ku ji cewa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Senegal sun cika da mamaki abin da ya faru bayan da ƙungiyarsu ta gaza taɓuka abin kirki a mintunan ƙarshe na wasan cin kofin duniya a wasan da suka fafata da ƙasar Belgium, wanda kuma hakan ya sa aka yi sanadiyar fitar da ƙasar daga gasar a zagayen ƙasashe 32. Tawagar ta Teranga Lions ta Senegal ce dai kan gaba wajen ci da 2-0. Sai dai ana yanzu haka dai ana saura 'yan mintuna kaɗan aka tashi wasa, kwatsam sai Belgium ta rama kwallaye biyu a cikin mintuna 3 kacal. Sannan daga baya ta yi nasara da ci 3-2 ta hanyar bugun ƙwallon fanareti da kuma Youri Tielemans ya ci a cikin ƙarin lokaci. Wasu magoya bayan ƙwallon ƙafa a birnin Senegal a Dakar suna ta ɗora laifin wannan rashin nasarar akan rashin kyakkyawan tsari da tawagar, amma sun ce ba matsala bace da kuma rashin ƙwarewar 'yan wasa, ba matsala bace ta rashin ƙwarewar 'yan wasa, tunda tun bayan fara wannan gasar sun nuna iya ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun taɓuka abin arziki a wannan gasar. Masu kallon mu, labaranmu kenan wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu kai tsaye akan website ɗinmu BKM Hausa, inda za ku dinga kallon shirye-shiryen da muke kawo muku. Haka zalika ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda za ku saurari labaran duniya, amma kafin nan, nan da 'yan mintuna za ku saurari shirin fagen matasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.